Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk lokacin da za ka zo kai abu, sai ka duba future plan.
Tsohon nan gaba ɗaya ya tarkace 'yan majalisar nan, ya musu turin je ka mutu.
Tsakanina da Barau I Jibrin Maliya, ni babu wani faɗa ko gaba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma mu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a nan jihar Kano ta bayyana cewa ta fara rarraba kayan zaɓe da za a yi a Asabar ɗin nan mai zuwa zuwa ƙananan hukumomi 44 a nan Kano. Kayan zaɓen da aka ɗauko su daga bankin ƙasa na nan rashin jihar Kano ya samu rakiyar manya-manyan jami'an tsaro zuwa ƙananan hukumomin domin tabbatar da an tsare su ba tare da an taɓa su ba. To sai dai a daidai lokacin da hukumar zaɓe ke ci gaba da shirin ta, su ma 'yan jam'iyyu na ci gaba da tallata kawunan su tare da ganin sun samu jama'a. A wannan gaba mun jiyo Honorable Muhammad Uba Mai Shanu, dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, wanda ke tallata ɗan takararsa na gwamna Nasiru Yusuf Gawuna.
Gawuna ya ce farko Allah ne ke ba da mulki ga wani su lokacin da iso. Sannan kuma ya faɗa cewa in alkhairi ne gare shi, Allah ka bashi gwamnan jihar Kano. In ba alkhairi ne gare shi da addinin da rayuwar mu, ya ce kada Allah ya bashi gwamnan jihar Kano. To menene damuwa a cikin wannan kalamai nasa? Kalaman tanzar matasa. Wannan ba abu ne wanda zai haifuwa da al'ummar jihar Kano da mai ido ba. Karamar ko Bunkure, ɗan takarar mu guda biyu ɗin nan na NNPP, Hafiz Sharif Gambo ne. Hafiz Sharif Gambo bai taɓa kwana a karamar ko Bunkure ba. Ba ɗan siyasa ba ne. Sannan mu yi tunani, waye Obama Sani? Shi ɗan karamar ko Bunkure ɗan shi ne, ya riƙe matsayi akalla guda uku zuwa guda huɗu. Ya yi kansila a karamar ko Bunkure, ya yi supervisory kansila, ya riƙe ma'aikata na ilimin bai ɗaya, sakatare, ya yi sakatare sau biyu, sannan tsohon shugaban jam'iyya ne hawa biyu, ya yi karatu a matsayi na digiri, ya yi aikin gwamnati ya kai ƙarshe a malamin makaranta wancan mai secondary school. Da haka amana ce tsakanin al'ummar jihar Kano, amana ce tsakanin al'ummar karamar ko Bunkure. Mun sauke amanar da Allah ya ɗaura mana, wato nawa ya kamata talaka ya zaɓa don gudun kada gobe ya yi da nasa.
Honorable Muhammad Uba Mai Shanu kenan, wanda kuma ta sake da wuya muka samu bakuncin Ustaz Kumurya, shi ma dai daga wannan yanki, da ke yaba Honorable Kabiru Alhassan Rurum tare da kalubalantar ɗan takarar majalisar jihar da cewa Bunkure bata amfana da shi ba.
Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa 'yan jihar Kano masu albarka da suka zaɓi jam'iyyar NNPP Kwankwasiya rundunar nasara, sanatocinmu guda biyu masu albarka, Rufai Sani Hanga da Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, Allah ya ƙara muku lafiya. 'Yan majalisun tarayya 17 masu albarka, na gode wa al'ummar mazaɓar Bunkure da Kibiya da suka sake zaɓar mana Right Honorable Kabiru Alhassan a karo na biyu. Na jinjina wa jagoran gwagwarmaya na juyin juya halin koran masu tsiya a ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Isa Musa kuma da Cabi. Al'umma, ku fito ranar Asabar 18 ga wata mu zaɓi Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano da 'yan majalisu guda 40 ƙaramar hukumar Bunkure. Kada ku zaɓi Ubashiye, idan kuka zaɓi Ubashiye kun zaɓawa na gurjiya wanda ya wakilci shekara 8 ba gaisuwa ba dubiya ba jana'iza ba ɗaurin aure a Bunkure. Kabir Alhassan ka kai jarumi, kai karo da mai girma gwamna Balaraba Ozil, a ci gaba da biyayya, duk wanda yake tare da jarumi ba zai taɓe ba.
Ustaz Kumur ya kenan daga jam'iyyar kayan marmari ta NNPP. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Comrade Awwal Yahaya Dorayi na ganin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine mutumin da ya kamata al'umma Kano su zaɓa.
Mutanen jihar Kano sun ce babu wani wanda ya zo ya tsaya takara ba tare da ya yi tawassali da wani aiki da ya yi wa jihar Kano wanda ya ci da jihar Kano gaba ba. Da Nasiru Yusuf Gawuna kowa ya san lokacin da ya shugaban karamar hukuma har sau biyu ya yi empowerment, ya ciyar da jihar Kano gaba. Shine bawan Allah da ya fara kirkiro da taimakon mara lafiya ba a iya karamar hukumar ta Nasarawa ba, kaf jihar Kano aka yi shela dukkan wani mara lafiya zai je da katin maganinsa a bashi kuɗi sannan a sai mai maganin. Sanadiya haka duka asibitocin nan in ka je ba za ga mara lafiya kwance akan gado ba. Sannan wayannan gwamnoni uku na lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso yayi gwamna a jihar Kano, an ci da yan makaranta kyauta, an ɗinka musu uniform. Wannan shawarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce. Lokacin da Malam Ibrahim Shekarau ya gwamna a jihar Kano, 25 ga wata ake biyan kuɗi, sannan an raba ragon sallah. Wannan shawarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ce. Zamanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje kowa ya san an kafa tarihin da ba a taɓa yin irinsa ba. An gina asibitin kansa wanda babu irinsa a kaf Afirka sai ka fita ƙasar waje. An zo an gina masana'antu, an yi manya-manyan Gada wanda 'yan wata jihar ma suke zuwa takanas ta Kano, garin Kano, ba dan kuma ba sai dan su zo su yi hoto a jikin wannan gadar. Wannan shawarar Nasiru Yusuf Gawuna ce.
Comrades Awal Yahaya Dorayi kenan na jam'iyyar APC. Mu je ga PRO na ƙungiyar nan ta 'yan dangwale na Kano, wato Habibu in Time, wanda shi kuwa muka jo shi na cewa in dai ana maganar gwamna ne a Kano, to babu wanda ya cancanta kamar Injiniya Abba Kabiru Yusuf Abba Gida Gida.
Hajiya Naja'atu Muhammad ta yi kira ga 'yan dangwale na ƙasa a Grassroots a fito portfolio local government a zaɓi Abba Gida Gida, shine nasarar mu, shine wanda zai kawo al'ummar jihar Kano ci gaba a jihar Kano. Saboda haka, kamar yadda ta kira a baya cewar a zaɓi Kawu Sumaila, a zaɓi Rufai Sani Hanga, a zaɓi Baffa Bichi. Saboda haka a zo a zaɓi Abba, duk da Baffa Bichi an mai arin gizo tsakanin Kabo da Gwarzo. Allah ya kawo babban rabo Baffa Bichi. A fito ai Abba Gida Gida, in ji Hajiya Naja'atu Muhammad.
Watakila ana yin ɗan takara bisa nagarta, me nagartar shi Abba Gida Gida?
Abba ba sai an faɗi nagartarsa ba, kowa ya riga ya sani lokacin da ya kwamishina irin nagartaccen mutum ne wanda ya fito gida na mutunci. Saboda haka Dr. Abubakar Labaran, ka je ka ga yanda yake tiritiri da mutane, kullum bacci ma baya iya yi akan harkar Abba da harkar Kwankwasiya. Saboda haka Dr. Abubakar Labaran, lokacin da ya kwamishina a lokacin Kwankwasa na lafiya, ka duba yadda harkar lafiya ta saisaita yanzu, amma yana barin harkar kwamishina aka samu canjin gwamnati, yanda harkar lafiya ta lalace. Allah ya dawo mana da Dr. Abubakar Labaran harkar kwamishinan nan, Abba ya ci zaɓe.
Wala Allah wani sai ya ce ƙungiyar nan gwada dama kuna da jam'iyyar da kuke zaɓa ku ce ita za ku yi.
Umarnin mutane uku muke bi, daga Dr. Abubakar Labaran da Hajiya Naja'atu Muhammad da Baffa Bichi. Wayannan mutane uku su suke cewa ga irin da alƙiblar 'yan dangwale za su karkata.
PRO na ƙungiyar 'yan dangwale na Kano kenan, wato Habibu in Time. Sai dai Musbahu Gadar Lado a jam'iyyar APC na tallata jam'iyyar APC ne da ke cewa kamata ya al'umma su yi ta tun daga sama har ƙasa.
Musamman na karamar hukumar Tarauni, da a fita a zaɓi mai girma wani rabin Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Galadima Garo, a fito kuma a yi wa Habu Zakar Muhammad Abu PA ruwan kuri'u. Amma kuma ina ƙara jan hankalin al'ummar jihar Kano a guji zaɓen Abba Gida Gida, domin zaɓen Abba Gida Gida zai mayar da jihar Kano koma baya. Duba da wannan mutane maganganu da suke fitowa suke yi a kafafen yaɗa labarai, za su buge can, za su mangari can, za su rushe can wajen. Wannan abun ba zai haifar wa da Kano ɗa mai ido ba.
Amma a ina suka ce za su rushe can, za su rushe can? Dan takarar fa da kansa ya ce babu fa inda ya maganar rusa.
Dan takarar nan da kansa shi aka ji yana cewa zai rushe masarautu. A'a, ya dawo kuma ya dawo ya mi ara koma baya, saboda ya san al'ummar jihar Kano duk wanda zai taba musu masarautun nan ba wanda za su yadda da shi su zaɓe shi.
Yaushe ya faɗa a
Yasa muke ƙara jan hankalin al'umma a fito a yi Nasiru Yusuf Gawuna, a fito a zaɓi Murtala Sule Garo da shi da mai girma Honorable Abu Zakari Muhammad Abu PA. Duba da aikace aikacen alkhairin da mai girma Honorable Abu Zakari Muhammad PA ya samar da shi a ƙaramar hukumar Tarauni, mu fito mu APC sak daga sama har ƙasa.
Musbahu Gadar Lado kenan na jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP, da wannan gaba ma dai muka samu bakuncin Kawu Odiye Durumin Iya, wanda ya shigo na ci gaba da fayyace nagartar Injiniya Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida a matsayin ɗan takarar gwamnan Kano.
Wannan ƙungiya ce wadda ta faro tun daga asali domin sanin mu da waye Abba Kabir Yusuf. Kungiya ce ta tabbatar da da'a ga yaranmu masu tasowa. Kungiya ce wadda take da reshina 44 local government. Yanzu ne lokacin da ya kamata mu fito mu gaya mutane na jihar Kano waye Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf mutum ne wanda in adawa kam da zaka ji suna magana, baka jin suna cewa Abba kaza ne, Abba kaza, sai dai su shar da su kage su ce ya ce zai rushe kaza, ya ce ba zai yi kaza ba, ko zai rushe masarautu. Bayan Abban nan ma kuma dan gidan masarauta ne. Abba mutumin kirki ne, baka taba jin wani abokin Abba ko ƴan unguwa Abba sun zo sun soki Abba ba. Tun Abba yana yaransa mutum ne mai kirki wanda ya taso da tarbiyyarsa, gidansa gida ne na manyan mutane. Gashi kuma yanzu gobara ana ta faruwa, an yi a kasuwar Kurmi, an yi a kasuwar Singa kwanan nan. To a dalilin da yasa wannan gobara in ta kama ba ma iya kashe ta, duk hanyar da motar kwana-kwana za ta biyo, wa'annan gwamnatin sun zo sun kama wajen sun yanka sun siyar. Saboda haka akan yi asarar miliyoyin nerori kafin a zo ma a kashe wannan gobara, kuma ba wani abu ne, laifin wannan gwamnati ne.
Kawu Odiye Durumin Iya kenan na jam'iyyar NNPP. Idan muka sake leka jam'iyyar APC karamar hukumar Tarauni kuwa, mun ji Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, wanda shi ma dai shigo yana kira ga al'ummar karamar hukumar tasu da su mara baya ga jam'iyyar tasu ta APC, domin ita ce jam'iyyar da za ta kai Kano ga gaci.
Musamman Tarauni da nake magana, mu fito mu tabbatar mun zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da Honorable Abubakar Zakari Habu Fi'e, duba da irin nagartarsu da dacewarsu. Mun sha faɗa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mutum ne mai tarihi mai kyau na ayyukan alkhairi, mutunta mutane, girmama manya da kuma kishi da taimako wajen ganin cewa ya ciyar da yankinsa gaba, kamar yadda ya riƙe ciyaman ya abubuwa na alkhairi.
Mataimakinsa ya abubuwa na alkhairi. Abubakar Zakari fiye lokacin da ya majalisar jiha ba mazaɓar da bai ka ayyuki ba a ƙaramar hukumar Tarauni. Da haka muna kira musamman mutane na mazaɓar Darmanawa, chaptocinmu guda huɗu da muke da su, muna da dakaru masoya abokan gwagwarmaya, da chapter Darmanawan Gabas muna da masoya abokan gwagwarmaya, da chapter Karkasara unguwata muna da masoya abokan gwagwarmaya, da chapter ta ɗan tsinke inda muke da zama da iyalanmu da abokan arziki. Muna kira ga mutane irin karamci da muka yi na ƙoƙarin janyo ayyukan ci gaba wannan yanki namu na garin ɗan tsinke, muna fatan za a fito kwai da kwarkwata a mara mana baya.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara kenan, hadimi na musamman ga sanatan Kano ta Arewa. Har yanzu dai muna karamar hukumar Taronin da shi kuwa mutaka sani DPM da ke Taronin, wanda muka jiyo shi na wasu jawabai yayin rabon takardar ɗaukar aiki ga maza da matan karamar hukumar ta Tarauni, wanda ɗan takarar majalisar jiha Abu Zakari PA ya raba.
Ni ma da wannan layin nake, duk malamin da yake zai karatu ko tun daga firamare ko tun daga nursery school har jami'a bai sai fita daga cikin wannan 3 years of continuous assessment din ba. Saboda haka in ka san wannan harkar karatu, to zaka iya koyarwa. Kuma akwai wani abu da kuka bar shi a baya, wannan lesson plan. Lesson plan is very important. A kula da shi sosai. Mai gida ES a ga hidimar soci wa sani ko suna duba aiki da yake da ka san da duk kullun ka zo malami sai ka hidimar sa lesson plan, ya ga me zai koyo, me za a yi a aji. Su ma wanda suke yan temporary ɗin nan, na so tabbatar muku cewa mai gidan wani gaban karama kuma yayin da kuma can gida a gobin Allah kai mu su ma ko kan za ku yi fama na amfani shi na wuri. Ina so ga ko za ku taɓa ganin mutum ɗan siyasa irin sa ba. Na yi chairman na wata na SDP option A ko kai da hadinka. Ba mutumin da kullun ya fito mutane tare a gaban sa. Kullun ya fito me za a yi karo ni. Kullun faɗin da ke wani ke dinga haƙuri da abu wala duk da irin head department gaba ɗaya wala mu zama irin sai yanzu. Ba wani mai son ya ce shi ya kama ma dan gidan wala ba shi. Duk head department gidan nan sun yi da cewa da abin da gidan shi ya kama ya ce ungo za mu ci alsaka.
Muttaka Sani DPM kenan a karamar hukumar Tarauni kuma a jam'iyyar APC, wanda kammala jawabinsa ke da wuya muka jiyo Zainab Aminu, wacce take guda cikin waɗanda suka amfana, ita ma na jawabin godiya.
Muna godiya bisa wannan ofa da aka bamu. Ina jin hankalinku dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu gani wannan kujera da yake son samu, mu ga mun kawo ta a Tarauni. Allah Ubangiji ya bashi. Idan wannan kujera ta zo, mu ma za mu ci gaba. Promotion din mu zai ta fitowa, amma idan muka tsaya muka saki daman mu a cikin wannan abun, ba za mu dinga samun wa'insu abubuwa ba na kusa da mu ko menene an barar da wannan jam'iyya. To dan Allah dan Annabi mu yi ƙoƙari mu samu wannan kujera. Allah Ubangiji ya bashi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya saka wa da ES shi ma.
Zainab Aminu kenan, ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin ƙofar aiki da Honorable Habu Zakari PA ya bayar. Mu sake dawowa jam'iyyar NNPP da muka samu bakuncin Bashir Shehi mai taimako, wanda ya shigo yana kira ga al'ummar Kano da su zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna.
Yau kaɗan ya rage kwanaki dan a zo a dangwalawa Abba ƙuri'a ya zama gwamnan jihar Kano. Kakwai shakku, kakwai kokwanto, ku biyo ku bi layi. Muna faɗa muku tun su bayi 4:30, ku tabbata kun bi layi kuma an bi muku layi. Wannan shine abin da Abba yake da buƙata a gurinku, musamman mata. Muna gaya muku asibiti kyauta, magani kyauta, kati kyauta, haihuwa kyauta, a zaɓi Abba. Ina gaya matasa makaranta Ingila, America, Cyprus, duk inda za ku je ku yi karatu kyauta, Abba ya tabbatar, ku tabbata kun zama Abba. Muna labarin yadda kuke ɗaukar atamfofi da kayan ɗan mata'i kalan bai karɓa, ku karɓa, idan kun karɓa ku kaɗa su. Don haka muna mai tabbatar muku Gawuna ka ci ƙasa, Garo ka ci ƙasa, Abba ka zama gwamnan Kano da izinin Allah. Don haka malamai ku sani kada a amfani da ku da wata dama yar kaɗan, a ba ku ɗan wani abu mata'i kaɗan ku zo ku faɗi abin da bai ka shikenan ba. Idan kun yi haka, iman nan fa ta malanta ba taku bace, kujera ce mai tabbatacciya mai daraja. Don haka muna jan hankalinku, babu wanda zai mana cin kashi irin abin da ya mana 2019, ko wane ne kuma ko mai tanada.
Me aka muku
Ina so in tabbatar maka 2019 kowa ya san me ya faru. To don haka Allah ya kawo mana 2023.
Bashir Shehi mai taimako kenan na jam'iyyar NNPP. To sai da gurin 'yan jam'iyyar APC irin su Nazifi Abdullahi Kara yana ganin matuƙar ana maganar nagarta ne, to babu kamar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya yi kamun babban kifi yadda ya kamo Honorable Ahmad Muhammad Sale wanda aka fi sani da Kaka, wanda ya takarar majalisar tarayya a karamar hukumar Nasarawa, wanda ya samu ƙuri'u masu dubban yawa a karamar hukumar Nasarawa. Allah ne bai bahi ya zama dan majalisar tarayya ba, kuma ya ce dukkanin masoyansa su fito su zaɓi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Wallahi ina tabbatar ma da cewa da yardar Allah mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan Kano da shi da Murtala Sule Galadima Garo, domin tunda Allah ya kawo Honorable Ahmad Muhammad Sale wanda aka fi sani da Kaka cikin jam'iyyar APC, ina tabbatar ma da cewa za a yi faɗa mai ido.
Dama takarar da ya a baya kenan ba gaske bace, duba da jam'iyyarsa ta PRP tana da ɗan takarar gwamna.
To ai kullum abin da ake dubawa mutane masu mutunci, mutane masu daraja, duk wanda ya san mutuncin ka ya san darajar ka shine zaka zo A'a, magana ake.
Laifi aka yi mai a jam'iyyar PRP?
Ke wane ne yake da daraja, wane ne yake da mutunci. Ya duba ya gani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ya neme sa, shi ya san mutuncinsa, shi ne yake ba da umarni duk wani masoyin Ahmad Muhammad Sale wanda aka fi sani da Kaka su fito su zaɓi jam'iyyar APC sak.
Nazifi Abdullahi Kara yake nan na jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar kayan marmarin da shi kuwa Adamu na Ta'ala ke cewa kamata ya al'umma su rungumi tafiyar jam'iyyar NNPP tare da tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna.
Ina so in gode wa dukkanin al'ummar karamar hukumar Albasu Gaya Ajingi bisa zaɓen da ya wuce a baya suka fito suka kada a jam'iyyar mu ta NNPP ƙuri'a. Alhaji Gali Tijjani Mustapha izama dan majalisar tarayya, sannan mai girma Kawu Sumaila izama sanata. To yanzu wannan Asabar din ma akwai babban zaɓe wanda izama zaɓe ne wanda al'ummar jihar Kano za su fitar da kansu daga halin da suke ciki don su samu sauƙi. Da haka nake kira ga al'ummar karamar hukumar Albasu mazaɓa 10 a fito a zaɓi jam'iyyar NNPP, a fito a zaɓi Alhaji Musa Tahir Hungu, domin wannan wanda yake akan kujerar Sunusi Umar Batayya shekara 12 yana ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Albasu, amma ba za ka iya nuna aiki wanda ikai kimanin naira miliyan 1 wanda aka kai a mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Albasu ba. Ku fito ku zaɓi Musa Tahir Hungu wanda shi ya shugabanci ƙaramar hukumar Albasu a baya, ya kawo wa mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Albasu ayyukan ci gaba iri-iri. Al'ummar jihar Kano, ku zaɓi jam'iyyar NNPP domin talaka isamu zuwa makaranta ici abinci.
Ana ganin kamar wala Allah duk manufofin naku ɗaya ne, baka ganin in kuka karɓi jihar Kano wala Allah kamar za a koma baya kamar yadda suke faɗa?
Kwankwasiya raye ɗan adam take.
Adamu na Ta'ala kenan wanda fitarsa ke da wuya muka je takwaransa Lawan Baura Kwankwaso a jam'iyyar ta NNPP shi ma na kalubalantar wani ɗan siyasa a nan Kano.
Wani sirrin bahani nake ji. Kai gidanka katanga ta rushe, gini ya rushe, komai ya ruguje, kuma zai ka tunanin zaka zo wani gurin ka gyara, ka je ka gyara gidanka mana. Wannan rabin ciko kawai wallahi in dai siyasa ce mun riga musulmi ka daman duk zance ne irin naka, in baka zance a rediyo ba ba za ka samu abincin da za ka ci ba.
Ga zaɓen gwamna na cewa suna cewa ko da yaushe su ne suke da nasara.
To a ina take da saras? Kai yanzu kana gini da kanka, ginin ka ya rushe, kuma zaka zo ka gina na wani. Shi wani aka haɗa zaɓe raɗaɗin ma haɗuwa zaɓe sai wani zaɓe ya sake zuwa da shekara 4 sannan yake warkewa. Wannan rabin ci kwaikwayo wallahi in dai siyasa ce mun sallame ka, kuma muna kira da al'ummar ƙaramar hukumar Madobi da na jihar Kano gaba kiɗa a fito a zaɓi Abba gida gida, kuma ƴan uwanmu da abokan arzikinmu da suke cikin garin Kwankwaso da Allah a ci gaba da kaffa kaffa da abubuwan mu da iyayenmu suke sana'a da kiwo, a ci gaba da tara su gurguda inda ake yin kiwon su.
Wai kana so ka ce wala Allah rashin tsaro ne yake kawo wala Allah wasu baki na shigowa suna muku ɗauke ɗauke ko kuwa?
Wallahi Haji Abba, ka san masu rahe sana'a ba sana'a yi, kuma ga duka sama da ƙasa, ga ɗaurin daimar minti.
Lawan Baura Kwankwaso kenan, hadimi na musamman ga Honorable Sunusi Sirajo Kwankwaso a Madobi. Madobin da muka je Sunusi Kata kansila wanda ke wasu kalamai na kariya ga tsohon kwamishina Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
'Yan cirani tunda an ce in suka zaɓi jam'iyyar APC Tinubu zai koro su. Mun gamu da wannan ibtila'i na 'yan cirani sun yi motocinsu daga Lagos sun zo sun haɗa ƙuri'a su iya sarin su sun zata bawan Allah nan zai ci shugaban ƙasa, sai suka ji ƙuri'an nan iyakar takwanar ɗan gora. Amma kai tsohon bakaniki kai baka isa ba ka cikin garin Madobi lokacin gamman, domin lokacin Malam Ibrahim Shekarau an baka kayan rusau miliyan 10 ka so kayan miliyan 3 ka ban mu da jifa har dan zagwazo ce nan gurin an yi barna. Kuma a tsarin demokaradiyya na siyasa babu wanda ita jara Kwankwaso irin ka. Ai Rabiu Kwankwaso wallahi an yafe ma Garba wallahi ba zai taba yafe maka ba.
Wai fa batu ake fa na kura Madobi da garin Malam sun tsayar da yaro kuma ya tika shi Musa da ƙasa. An ce kuma a baya ma 2003 ba mahaifinsa ya tika Musa da ƙasa.
In ma maganar Iraki kake da Jamus ba kura da garin Malam ba, babu abin da ya dame ni, ra'ayi ne demokaradiyya ce. Shi ya aka ya faɗi shi Madugu ba takarar shugaban kasa ya fito ba.
Amma dai ana ganin kamar kwalliya ta biya kuɗin sabulu a gefe guda.
Ai da mun yaro karanka ya gama zaki. Ina so in tabbatar maka shi Madugu ya ce da Sunusi idan ya mai bakan magana. Tsarin siyasa ya ce mu da makiyin ɓoye wanda na fili.
Wai kana so ka ce wai kai ma kana gidan Madugu ne, ai na ka samu wannan magana?
Ni fa ba gaya ma ina tare dan uwansa baba shekara da shekaru, babu wanda ya sai gaya mun siyasa ta irin wannan mutanen.
Ka ce kafa biyu kake ci a
Kafa 100 ma hanci ne.
Sunusi Kata Madobi kenan na jam'iyyar APC. Mu dawo karamar hukumar birni da kewaye da muka samu bakuncin Yusuf Bosho Sharaɗa wanda ke kira ga 'yan Adaidaita Sahu da sauran al'ummar Kano da su mara baya ga jam'iyyar NNPP.
Muna kira ga 'yan kwangila na jihar Kano waɗanda kuka yi kwangila tun zamanin mai girma Injat Rabiu Musa Kwankwaso. Muna kira da 'yan fansho wanda kuka tafi bakin Gamma House kuka dinga kuka kuna faɗuwa kuna mai girma gwamna ya biya ku. Ga dubuti gwamna shi yake takarar gwamna yanzu ya kasa sa baki gwamna ya biya ku. Muna kira ɗaliban jihar Kano waɗanda aka kasa fitar da ku scholarship ranar 18 gota ku fito da mu da ku mi kama kama mu kifar da wannan gwamnatin da bata amfana talaka komai a jihar Kano ba, gwamnatin da ƙasa ba abin da zaka nuna ka ce Ne gwamnati shi za ta dogo da shi, shi yasa muke gode wa Allah. Jagoran mu Kwankwaso shi yake da abin nunawa, shine jagora na gari, shine abin da za a yi koyi da shi a jihar Kano.
Amma idan za ku yi wannan batun, anya a ce gwamnatin Kano ko za a yi mata gorin ayyuka?
Ai shi yasa muka ce kowa ya fito da ɗan takararsa, kai ka zo ka ce ga abin da ko jihar Kano da shi za ka yi tawassuli a zaɓi ɗan takararka. Shi yasa muke gode wa Allah, kowa ya sani a jihar Kano Kwankwaso ya shuka alheri, alheri ya gina, yau ga alherin Kwankwaso duk inda ka zaga shi ake gani. Muna gaya mai girma mai magana da wanke zaura Dahiri mai gudadu, mu baka kyauta mana ba. Ai mun so wannan sirrin da aka yi da kai ka fito sai mun kifar da wannan gwamnatin sannan ka zo ka tona asiri.
Yusuf Bosho Sharaɗa kenan na jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. To sai dai daga gidan siyasar Excellency Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, lakabin ƙaramin sauro hana giwa bacci, mun samu bakuncin Halliru Man Sharaɗa na jam'iyyar ta ADP, wanda ya shigo yana kalubalantar gwamnatin Kano tare da tallata Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗan a matsayin mutumin da ya kamata Kanawa su sa a gaba.
Gaba ɗaya ya tarkace 'yan majalisar nan ya musu turin je ka mutu, wanda da ya taimake su kwata abin da ya taimaki ɗan gata a Dawakin Tofa Tofa da Rimin Gaje, su da sun ci nasu zaɓen, amma yanzu gaba ɗaya ya tarkata su ya halakar da su. Dama kuma a baya ya faɗa cewa idan za a halaka ba za a halaka shi kaɗai ba. To ina kira gare ku waɗannan mutane da aka halakar, ku tattauro rankwata kwaf ɗinku kuma ku zo ku kaɗawa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ƙuri'a, domin yanzu fa abin da ya rage wa tsohon nan shine ya ƙarasa tura ɗan takararsu na gwamna cikin rami. Shikenan ya gama binne jam'iyyar da yake a sama can sabo da zai kama. An yi alkawari, ana tunanin cewa ya ce ma zai bashi ambasada a ƙasar Somaliya, saboda haka tunda ya san Somaliya zai tafi ma baya ƙasar, gare ya halakar da kowa a jihar.
Ku tsaya ku mai da hankali akan kalubalen da kuke fuskanta na zaizayewar 'yan jam'iyya, duba da ana ganin 'yan jam'iyyar ku ta ADP suna koma jam'iyyar APC.
Alhaji, rana ce da al'ummar jihar Kano shekara 8 suka tanadi ƙuri'unsu domin mai kaza a aljihu baya jimirin as, domin su tabbatar da Sha'aban Ibrahim Sharaɗa akan kujerar gwamnan jihar.
Halliru Man Sharaɗa kenan a gidan siyasar Excellency Sha'aban Sharaɗa. Mu sake gangarawa jam'iyyar NNPP ta kayan marmari a ƙaramar hukumar Kumbotso da muka samu bakuncin Ibrahim Ibrahim Ilimi, wanda ya shigo yana kira ga al'ummar Kano da su zaɓi Abba Kabir Yusuf domin ci gaban Kano.
Ina kira ga masu sana'ar hannu ga baki ɗayansu saboda su duba aikace-aikacen da aka yi tsakanin Bandarawo da Kwankwasiya da Local Government 44. Ina son ƙara kira ga iyayenmu mata da suke saboda harkar haihuwa yanzu ana ta samun matsaloli. A zo a ba Abba Kabir wannan ƙuri'a don a inganta harkar lafiya. Sannan kuma ina kira ga matasa, harkar ilimi kullum yanzu a jihar Kano ana mai da harkar ilimi baya. Makarantun nan ana ta yanka su ana siyarwa, ba a duba future plan.
Amma
Makarantun fa ake ragewa. Duk lokacin da zaka zo kai abu sai ka duba future plan. Allah ya ji kan Audu Bako, duk abubuwan da aka yanzu na can baya yanzu ka duba ya abubuwan suke, ai an duba future plan din na hangen gaba. Shi yasa injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ya duba makarantun nan ya pension ɗinsu saboda bai san irin wanda Allah zai kawo ba. To ga halin da muke ciki, wayannan makarantun da aka yi pension ɗinsu suna kamawa suna sai da su. To don haka ina kira da mutanen jihar Kano mu yi ƙoƙari wannan gwamnatin mu tunkuɗar da ita, mu kawo Abba Kabir domin ya zo ya yi ayyuka na alheri.
Ibrahim Ibrahim Ilimi kenan daga karamar hukumar Kumbotso, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakuncin Alhaji Isa Wais, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya na jihar Kano, ya yi kira ga al'ummar jihar Kano da su fito kwansu da kwarkwata domin zaɓen injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan Kano.
Muna amfani da wannan dama domin kira ga al'ummar jihar Kano, kwansu da kwarkwatarsu, dukkanin mai kishin ƙasa, masu can ci gaba, masu son su ga an samu wato kyakkyawan yanayi a wannan jiha tamu mai albarka. Muna kira da babban murya al'ummar jihar Kano mu fito kwanmu da kwarkwata ranar Asabar mai zuwa, inda za a yi zaɓen gwamnoni na jihohi baki ɗaya da 'yan majalisu baki ɗaya. Muna kira da a zo a zaɓi injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Kwamarat Aminu Abdulsalam da 'yan majalisunmu guda 40 na wannan jiha tamu mai albarka. Yin hakan zai samar da ci gaban jihar Kano da martabar jihar Kano da dawowar ainihin tattalin arzikin jihar Kano. Duba da irin abubuwan da ya gabata a wannan jiha tamu, idan ka ɗauko dukkanin sassa na al'amura na yau da gobe, abubuwan da suka shafi ilimi, abubuwan da suka shafi kasuwanci, da abubuwan da suka shafi wato abubuwa na ilimi, duk abubuwa ne waɗanda suka zamanto cewar abin koma baya. Duba da yadda waccan gwamnati ta yi sawarwara da sauran abubuwa waɗanda.
Alhaji Isa Wais kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya uwa ɗaya uba ɗaya na jihar Kano. Tun bayan da aka yi zaɓen shugaban ƙasa a nan Kano, jam'iyyar NNPP ta samu nasara da samun ƙuri'u masu rinjaye. An samu kalaman da suka biyo baya na zarge-zarge tare da tuhume-tuhume, musamman ma da aka ji Honorable Dahir Mai Wudda da yin wasu kalamai da har ta kai su sa'in sa da 'yan siyasar gidan Sanata Barau Jibrin. A wannan rana ma dai Honorable Dahir Mai Wudda ya sake shigowa inda yake cewa: Tsakaninsu da Sanata Barau Jibrin babu komai a siyasa, domin ko ba komai dai jam'iyyarsu ɗaya.
An tabbatarwa da al'ummar jihar Kano tsakanina da Barau I Jibrin Maliya ni babu wani faɗa ko gaba ko ƙiyayya ko da ta irin ta siyasa ce, domin na yarda ɗan jam'iyyar APC ne wanda yake amfanar da rayuwar al'umma. Amma ina so mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya da kai da dukkanin masoyanka ka gane cewa duk wanda idan an zo an yi wani abu ko a kafar yaɗa labarai ko waye zai dinga baka shawara ko ya dinga ƙoƙarin ya kai ƙara, wallahi wannan ba masoyinka ba ne. Abin da yasa na faɗa haka, misali ni an shigo kafar yaɗa labarai irin waɗannan irin su Amina Adam da su Ibrahim Umar sun taɓa mai girma Janaral Magashi, amma ba gidan rediyo na zo ko na yi faɗa da su ko na kai su ƙara ba, zuwa ne na roƙe su na ce ubana ne ina cin arziki a gare shi a yi min kara dan Allah. Kaga na tare wannan adawar da ake da shi, yanzu baka jin ta. Haka mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, duk wanda ya shigo gidan rediyo zai taɓa shi, ko Shehu Isa direba shaida ta ne, har wani guri na je da yake yin training na bashi haƙuri, na ce masa ana barin halar dan kara domin tsakanina da kai akwai mutuntawa, dan Allah ka yi haƙuri. Shi ma yayi wannan karar ya kau da kansa, to wannan shine masoyi.
Ɗahiru Mai Wuddadi kenan na jam'iyyar APC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.